Siffar jarumta, ruwa bai shiga kwando, bayanin manazarta, ko yaushe da guda ɗaya ake faro ƙirga.
Yawa! Wane mutum? Wannan haka yake.
To ga wata ɗaya tamkar goma a jan zuga, lauje baya kima in an zo buga ganga.
Yawa! Wane shi?
Fagen nan ba kullum ana neman shago, dan akuya ba ta layya idan dai ga rago.
Ga ta nan, garanti ba,
A joji suke raga ga kyakkyawan bargo, ga giwa ta danno dabbobi na tsoro.
ƙwarai, manya ba.
Garanti.
Masu sauraro, barkanmu da kasancewa. Yanzu misalin ƙarfe 5 6 da minti 1, lokaci ne da za ku ji shi za mu kasance tare da shiri na musamman, wato daga ƙungiyar SWAT, wanda Amina, wato Aliyu Dogarai za ta jagoranta, wanda muke fatan a biyo mu cikin shirin don jin abubuwan da shirin ya kunsa.
Ke nake son saurare mita 94.7 waye kai zan sa wani a gurin kyauta. Yau ga sabon yayi domin shi ya halitta gare shi nake bauta.
Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman da ƙungiyar Swatch take gudanar da shi tare da samun tallafi daga hukumar ƙasashen Turai wato EU ta hannun gwamnatin ƙasar Ingila wato British Council, haɗin gwiwa da kafar yada labarai ta Garanti Rediyo Hasken Al'umma mai yada shirye-shiryensa akan mita 94.7 zangon FM. A jiya an ji yanda shirin ya kasance da ita wannan ƙungiya ta Swatch da suka yi mana bayanai da ƙarin haske da amsa tambayoyi dangane da abin da ya shafi cuta mai karya garkuwar jiki. To kuma a yau cikin yardar Ubangiji za su yi bayani ne dangane da abubuwan da suka shafi irin cin zarafin mata da ƙananan yara wanda yake faruwa a cikin al'umma, kamar dai yanda bayani ya gabata a tun jiyan ma. Kuma a cikin wannan shiri muna tare da babban bako wato Muhammad Yahaya Abba, mai kula da ɓangaren shirye-shirye na ita wannan ƙungiya ta Swatch. Muna dakon jiran abokanan aikinsa, idan sun shigo cikin yardar Allah za mu gabatar da su a cikin shirin domin mu ji irin gudunmawar da suka zo su ba al'umma da suke cikin wannan jiha ta Kano da ma duk duniya a inda ake sauraron mu a daidai wannan lokaci. Babban bako, barka da shigowa, sai a mai saurare sallama.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikas salamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ga ka a ɗakin yada labarai, a ɗakin shirye-shirye na kafa yada labarai ta Garanti Rediyo Hasken Al'umma. Za mu tsunduma ne cikin shirin kai tsaye kafin abokanan aikin ka su ƙara soko.
To, alhamdulillah.
Masha Allah. To bari mu fara da tambaya ta farko. Ta yaya za ka kwatanta unguwanni da garuruwan da kuka aiwatar da wannan shiri kafin aiwatar da shi? Wato magana akan a cin zarafin mata da ƙananan yara da kuke yaƙi da shi.
To, jama'a assalamu alaikum. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai shi wannan wato shiri da ita Swatch ta aiwatar da shi ne kuma ta samu tallafi ne daga ana kiran da shi shirin wato Agent for Citizen Transformation.
Masha Allah.
Wato ta hanyar da za a bi don ba zan ce a canza ba, a zaburar da jama'a wajen faɗakuwa domin su wa kansu abubuwan da yake daidai, wanda dama akwai su an san mu mutane muna yi, to amma wataƙila yau da gobe ta sa jama'a an ɗan shagala, an ɗan ja baya.
Na'am.
To sai ita ƙungiyar ƙasashen Turai wato da ake kira European Union ta ba Swatch a tallafin aikin da za ta aiwatar ta hannun wato kamar yadda kika yi bayani wato gwamnatin ƙasar Ingila, ƙungiya ce ta gwamnatin ƙasar Ingila wato British Council.
Na'am. Na'am.
Kuma alhamdulillahi mun aiwatar da wannan shiri ne a ƙananan hukumomi guda biyu, wato akwai Dala da kuma Fage.
Na'am. Nan ƙwaryar birnin Kano kenan.
A ƙaramar hukumar Dala mun aiwatar da shi a unguwar 'yan mata.
Na'am.
Sai kuma a 'yan mata yamma kenan, yayin da su kuma a ƙaramar hukumar Fagge mun aiwatar da wannan shiri a Kwaciri da kuma Rijiyar Lemo.
Na'am. Na'am.
To makasudin zaɓar waɗannan wurare shine duba da yanayi na zamantakewa na al'umma. A zahirin gaskiya dai su waɗannan unguwanni Unguwanni ne waɗanda suka ƙunshi waɗanda ba ma mutane 'yan Najeriya kaɗai ba, kamar yadda su al'ummar wajen suka shaida mana. Saboda albarka da Allah ya wa waɗannan unguwanni, za ki ga akwai mutane 'yan Nijar, akwai mutane 'yan Mali, akwai mutane 'yan Burkina Faso, akwai mutane 'yan Senegal, akwai mutane irin 'yan Chadi, Kamaru, sannan kuma nan makwabtan jihohi akwai mutane irin jihohin Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, ke hama da mutane irin na kudancin Najeriya.
Wato dai karamar a Afirka ta yammaci.
Gaskiya. To wannan shi yasa zamantakewa ta al'umma za ki ga wani lokacin kowa zo da irin nashi al'adun da tarbiyya ta, sai aka samu musanyar al'adu. Wani lokacin kuma ya sa wasu daga cikin mutanenmu, musamman matasa na yanzu, sai suke ɗan mantawa da al'adunmu, sai suke ɗan karɓar aro al'adu irin na waɗancan mutanen.
Cuɗanya ta
Kuma alhamdulillahi nan unguwa ta suna da manya-manyan mutane waɗanda suke kishi da ƙaunar ci gaban al'umma. Tunda a nan yankin da inda kika je kika ce Sharu Hudu, an san shi mutum ne jajirtacce mai kishin ci gaba da inganta al'umma, a inganta rayuwar al'umma. Dama tun kafin wannan zuwan shirya mun same shi, wato gidan shi ma kaɗai ya zama wani zaure ne na sulhu.
Masha Allah.
Kullum kika je za ki samu mai Sharu yake yana sasanta tsakanin ma'aurata, yana sasantawa tsakanin yara kangaruru marasa ji da mutanen unguwa, ko kuma harka ta makaranta, domin tun kafin dama zuwa wani abun Sharu da kanshi yana kiran mutane waɗanda ya ga za su iya, kuma yana sa su suna shiga harkokin ci gaban al'umma. To ta wannan hanya ne da muka je muka fara wannan shiri a nan unguwanni, sai Allah ya taimake mu cewa a tsarin namu ya zo mana da sauƙi, kuma mun samu mutane ne nan yankin masu ilimi da fasaha da kishin a zaburar da su domin su zo su yi abin da ya dace na ci gaban al'umma. To gaskiya kin ji dalilin da yasa da muka je wa'annan unguwannin ba mu samu wani ƙalubale ba, tunda mutane sun karɓi abin nan sun kuma ba mu haɗin kai. Kuma babban nasara shine dama wanda za ka je ka yi wa abu ko za ka aiwatar da wani abu na ci gaba a wajen shi ya karɓe ka hannu biyu. Bahaushe na cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. To mutanen nan sun mana kyakkyawar karɓa, kuma alhamdulillahi duba da ita jagorar tamu wato Hajiya Ramatu Garba, kowa ya santa dai a nan garin wajen ɓangaren kishin ci gaban al'umma, musamman ɓangaren mata da ƙananan yara da kuma marayu. To wannan ya sa duk inda za mu shiga kafin mu je dama sunan Hajiya ya ji. Wannan ya sa gaskiya ba mu sami matsala ba, duk dai da mun ci karo da matsaloli na wani lokacin rashin kulawa da wasu marayun da kuma mata. Wani lokacin zan ce saboda rashin fahimta ce ta iyali take kawo haka. Za ki ga ƙila mace ta samu rabuwa da mijinta, to maimakon shi kuma mijin wani lokacin ya dawo ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yan da yake tsakaninsu, to wani sai ki ga ya watsar, ya ƙyale, ba zai ɗauki wannan ɗawainiyar ba.
suka haifa
Shi sa dama tun farko kamar da na gaya miki, shine ake zuwa gidan shi Alhaji Sharu Hudu ake gabatar da wani abubuwa, kuma tunda mutum ne dama jajirtacce kuma mai tsoron Allah, wannan yasa duk wanda ya yanke wa hukunci zaki gan Allah ya sa da ko an je wata kotu ne zaki ga dai hukuncin da ya yanke ɗin nan dai shi za a ɗabbaka. To gaskiya mun samu abubuwa da dama, amma to haɗin kan da mutanen unguwa suka bamu kuma suka riƙa fito mana da wasu ɓoyayyun matsaloli ma da ake da su a wannan unguwannin, kuma muka zauna tare da su, tunda kamar yadda na gaya miki, ba wai zuwa muka yi mu koya musu sabon abu ba.
da ake da su a
Abu ne dama muka ji domin mu farfaɗo mu nuna musu cewa fa irin musamman malam Bahaushe yana da wasu al'adu na gari masu kyau na baya.
Ku farfaɗo da shi.
Musamman zaki ga da idan aka ce al'adar Bahaushe, wani mai gida Allah ya mishi rasuwa, zaki ga kafin a gama zaman makoki, ‘ya'ya da ya bari Dangi sun raba su, an ce wane ɗauki wannan, wane ɗauki wannan, an rarraba. Sai ki ga ana gama zaman makoki, ita a mai takaba ba a batta a cikin matsala ba, kuma an ɗauki ɗawainiyar yaran nan, ita ma kuma ana kulawa da ita.
Gaskiya ne.
Kin ga wani al'ada ce ta Malam Bahaushe, duk da cewa a yanzu ta yi karanci. Sai ki ga an zo cewa an bar mata su ne suke ɗawainiya. Alhamdulillah, mata sai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
A mafiya yawan gidaje za ki ga cewa, don akwai malaman makaranta da muka yi zama da su, sai ki ga cewa lokaci idan an kira taro, musamman a zo na da ya shafi iyayen yara, in yaro ya zo ko yana zuwa a makare ko yana dai da wata matsala, idan aka ce ya to ya zo da mahaifi, sai ki ga uwa ce za ta je. In an ce ina mahaifinka, ya ce baya nan. Wani lokacin kuma za ki ga magidanci in ya tashi duku-duku kafin yara su tashi daga bacci ya fice ya bar gida, ba zai dawo daga wajen sana'a shi ba ko wajen aiki sai sun riga sun yi bacci.
Sun yi Bacci.
To za ki ga kuma ɗawainiya na ci da sha mafiya lokaci za ki ga yara te ne a hannun wannan iyaye mata.
Su ne.
To shine sai ki ga abin ya nemi musu yawa. Idan da za ki ga suna yi wa yara abin da ya dace, ana shirya su suna zuwa makaranta da wuri, suna kuma da to, amma sai ya zama to cewa gida babu abin da za a ci.
Allahu Akbar.
Bayan babu abin da za a ci, ita kuma ba a kawo mata ba. To kawai dama ta ƙarshe da ya rage shine dai a ɗora wa yaran nan su je su yi talla.
Gaskiya ne.
Lokacin da ya dace su je makaranta, sai ki ga suna talla. Wani lokacin muka tsaya muka tambaya yaran dalilin da ya sa suke wannan tallan, ba sa zuwa makaranta. Wala idan suka yi miki bayani, sai ki ga kwalla ta kama ki.
Gaskiya ne.
To amma ta hanyar wannan zama da muka yi, musamman da muka zaburar da al'umma, sai ya kasance cewa mutane da kansu sai suka gane ashe wannan ɗawainiya fa tamu ce, ba wai ɗawainiya ba ce ta gwamnati ita kaɗai. Sai ya kasance su isu mun nuna, mun zaburar da su cewa to a riƙa haɗa taimako. Ni abin da zan iya daidai ƙarfi na, idan yara biyu ko yaro ɗaya zuwa uku zan iya ɗaukar ɗawainiyar harkokin karatun shi da cin shi da shan shi, in ɗauka, wancan ya zo ya ɗauka. Kuma da suka yi wannan, musamman a nan yanki na yankin Kwacirewa Gidan Sharu, sai gashi sun samu mutane na unguwa, wallahi sun zo sun taimaka, an shiga 100%. A tashin fari akwai lokacin da zubi ɗaya sun mayar da yara makaranta sama da yara 20. Sun fanshe su daga talla, sun dawo da su, kuma suka ɗauke musu ɗawainiyar cinsu da shansu.
Masha Allah. Allah.
Don akwai a nan da yake fada ita Gidan Sharu waje ne na malanta, akwai wani limamin masallacin juma'a na ce wallahi tallahi sai yanzu ya gane a shi wato da sun yi bacci sun shagala, tunaninsu kawai a ce wani ne ya zo daga waje Ya zo ya musu.
ya zo ya musu.
Su ga cewa ashe tsakaninsu su isu ɗin nan za su iya aiwatar da abin.
Su taimaka wa kansu.
Wannan yasa sun kawo gagarumin canji. Yara da dama da talla suke sun koma makaranta. Yara waɗanda suna shaye-shaye ƙanana saboda rashin wato rabuwa tsakanin uwa da uba, abinda Turawa kuke cewa broken home ko?
Broken home ba.
To yasa zaki ga yaro baya kula da shi, ya wani tunani yasa ya fara shaye-shaye. To amma na mutanen yankin nan, Rijiyar Lemo, Kwaciri, 'yan mata, wallahi da suka yi abubuwan nan sai ya zama to cewa yanzu yaran ma da suke wannan shaye-shayen neman su ake a rasa. Domin me? Sun mai da yaran nan makaranta, sun kuma jawo yaran nan, ba a ƙyale su haka ba. Idan ka je makaranta, an ka dawo daga makaranta, to a cikinsu kuma akwai kafintoci, teloli, kanikawa, masu aikin takalmi, masu duk gasu nan.
An samar musu da ayyukan yi.
Sai suka kwashe yaran nan. Yaran da da kawai tunaninsu me za su je su kwata ko me za su ɗauke na wani, amma yanzu sun zama yara waɗanda ake kira productive.
Masha
Sun koma. Sannan iyaye mata ma kuma a ta wannan ɗin, a zaman da muke sai muka gane cewa su kansu iyaye mata wato akwai basira. Wani lokacin abin da yake damun mu shine sai in ga cewa ni kila ina rena baiwar da Allah ya ba, sai riƙa ganin kamar Allah bai mun baiwa ba. In na hangi wanda ya fi ni da wane da wane da wance da wance, sai in ga to ai tunda ni ba na abu. Amma da muka wayan musu da kai, muka nuna musu Alhamdulillah, mun samu inda sana'o'insu kitso ne, sun ɗauke yara 'yan mata suna koya musu kitso. An samu masu yin ɗinki, sun ja suna koya musu harkar tela. Akwai masu ma girke-girke, yin awara ɗin nan, yin kuli-kuli, yin kosai. Akwai matan ma da ita irin yin sarƙa da ɗan kunnen nan da ake take.
Beadwork.
Eh, wallahi ta faɗa da wannan sana'ar tata ta riƙe kanta, ta kai 'ya'yanta makaranta har suka kammala, yanzu kuma ba ta da buƙatar komai.
Allahu akbar.
Amma ta ce ita ta ba da kanta cewa duk wanda yake da sha'awa zai kawo ɗan shi, mace ko namiji, a kawo su, ita kuma za ta koya musu wannan sana'o'i da take, domin dai a yaƙi zaman banza da zaman kashe wando a nan yankin. Haka idan kika je a yanki na a Rijiyar Lemu, su ma dai irin wannan, duk da wani lokacin zaki ji ana samun labarai marasa daɗi wanda suka faffaru a baya. To alhamdulillah, tunda ita zuwan Swatch nan wajen, wato kamar wani shi ma wani zauren sulhu ne. Amma Swatch ta je ne ta ƙara, wato ƙara ba mutane bita, zaburar da su, wayan musu da kai, su gane cewa wannan abin da ya kamata ne mu yi da kanmu, sannan ba sai mun jira wani ɗan siyasa ya yi mana ba.
An zo an mana ba.
Kuma mun nuna musu cewa abin da ya kamata su yi, akwai abin da ake cewa to development agenda, wato su wani kundi nasu na tsarin ci gaba a unguwa.
Na ci gaba.
Maimakon a ce wani ɗan takara ya je shi zai yi musu tunani, eh, to su da kansu sun yi wa kansu tunani, sun gano menene matsalarsu. A matsalar ruwa ce, a matsalar rashin wuraren koyon sana'o'i ne, a'a, ko matsala ce ta rashin asibiti, ko matsala ce ta rashin magudanan ruwa. To kin ga su da kansu suka tsaya, su muka nuna musu, kuma suka zabura suka yi wannan kundin.
Kwalbati.
Yanzu sun ajiye duk wani ɗan siyasa da zai zo, tunda yanzu kakar zaɓe ta zo, maimakon ya zo ya ce da su ai zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, a'a, su za su ce to honorable, Allah ya kawo ka lafiya, muna fata idan Allah ya taimake ka ya baka nasara ka ci zaɓen nan, to babban abin da muke so ga wannan daftarin kundi namu, shine bukatunmu na al'umma da ya shafe muke da buƙata a yi mana.
Masha
Ba ma so a fita daga wajen wannan kundin har sai an gama aiwatar da shi, sannan za a buƙaci wani abu kuma. Kamar yadda Bature yake cewa suna yin shi according the order of priority, wace buƙata ce ta kurkusa ta fi damun su, in aka cin mata ta gaba da ita, ta gaba da ita, ta gaba da haka har a zo, domin shi bukatu na mutum na dan adam gaskiya baya karewa.
Hawa hawa ne.
Duk sanda mutum ya toshe wannan ƙofa, wannan buƙata ta biya, zai ga kuma ga ta buƙata can ta ƙara fitowa.
Wata za ta fito.
To da haka dai har Allah sa mu koma ga mahaliccinmu.
Gaskiya ne wannan. To da wannan cikakken bayani da kai dangane da abubuwan da aka yi wa waɗannan unguwanni guda uku wayanda suka shafi ƙwaryar cikin birnin Kano. Akwai waɗansu abubuwa da ita wannan ƙungiya ta ku ta Swatch ta yi wa wayannan bayan Allah na wayannan unguwanni wanda za ta bar su da tunanin cewa za su ɗora shi kamar yadda kai bayanai akan abubuwan da ya kamata a ce sun yi wa kansu. To dama gashi kuma sun yi wa kansu, kuma sun ajiye ma idan an samu wanda ya hau mulki zai zo ya yi wannan. Ita ƙungiya ta Swatch akwai abubuwan da ta bar musu wanda za su dogara da shi?
Alhamdulillah, ƙwarai ku, ai mun yi abubuwa da dama.
Masha
Wannan shi sa muka zaburar da jama'a. Kullum abin da muke gaya musu, muke cewa to wannan abun fa ku kaddara naku ne 100%. Shi wannan tallafi da aka samu daga European Union na ACT ƙarƙashin ita British Council, cewa abu ne fa zangon shekara ɗaya ne. To amma abin da muke so, ilimin da kuka koya da kuma zaburar da kuka yi, to wannan abin ya ɗore.
Masha Allah.
Kuma muna gaya musu cewa ita Swatch fa tana nan.
Wajibi.
Eh, kuma kamar yadda na gaya miki, ita shugaban mai kishin ci gaban al'umma ce.
Alhamdulillah.
Kuma abin da muke gaya musu cewa ko dare ko rana, bayan tafiyar wannan shiri in ya shuɗe, suka ji suna da wata buƙata, wani abu ya shige musu duhu, to su ƙara kirawo mu, mu kuma za mu je mu ƙara ba su bita, mu nuna musu hanyoyi da abubuwan da ya dace a yi.
Sannan idan zuwa nema a samu wani a gaba, a mataki na gaba, abinda Bature yake cewa to advocacy, za mu je mu samu ko shugaban karamar hukuma ne, ko hakimi, ko dan majalisar jiha, ko wani kwamishinan wata ma'aikata, ko shugaban majalisa, ke idan ta kama ma za a je a ga gwamna ne. Mu a Swatch a shirye muke, a zabura muke, tun da dama mu me sana'ar mu taimakon al'umma.
Masha Allah.
Domin muna nuna mu abinda kullum Hajiya take gaya musu, mu ma kuma na ƙarƙashinta muke nuna mutane, muna cewa shine ita hanyar shiga aljanna tana da yawa.
Wajibi.
Eh.
Wajibi.
Wannan ta hanyar taimakon nan da ake yi na zuwa a faɗakar da al'umma su zabura yi, wallahi idan mutum ya tsarkake niyya tsakanin shi da Allah, sai ki ga Allah ya karɓi aikin shi, ya zama sanadiyar shigar shi aljanna.
Gaskiya ne.
To kullum muna nuna musu cewa bayan tafiyar wannan shiri, project na EU, ACT ya tafi, su suna nan, Swatch tana nan, ma'aikatan Swatch suna nan. Wannan abu ya ɗore, kuma su da kansu ta sanadiyar haka da kin ga akwai wuraren da muka je a 'yan mata suna da matsalar ruwa, amma ta hanyar zaburar da su da muka yi, da muka nuna musu abubuwa, kuma yasa suka shiga suka ƙara haɗa kansu ta hanyar jagorancin wato shugaban kamfanin Amasco. Wallahi in kin gaya da ariyar sun gaya mana suna da matsalar ruwa, amma yanzu rijiyoyin burtsatse ta hannun kuma shi general manager na hukumar tashoshin jiragen sama na Kano, suka je suka same shi, suka gabatar mashi da matsalolin su, waye ya ji daɗi, ya zo kuma ya aiwatar da, ya ce kuma duk sanda suke da buƙatu na al'umma, wanda yake da buƙatar shi a zo a yi na gudanar da ci gaban al'umma, a zo zai shige gaba, in wanda zai yi ne iya matsayin shi zai, in wanda ma kuma zai jagoranta ne a tafi gaba zai yi. Sannan kake manta a nan wuraren, kamar a wannan unguwannin nan uku da na gaya miki, akwai wato wuraren koyon sana'a da su da kansu suka buɗe wa kansu, wato vocational skill acquisition centers. Za ki ga wani lokacin wani gida ne za a samu wata matar auren ta iya wata sana'a, amma saboda ya kishi da ƙaunar ci gaba tana koya wa 'yan mata, wani lokacin har da matan aure da zawarawa ma kuma tana koya musu wa'annan sana'o'in, suna iyawa. Kamar mun samu a Rijiyar Lemu, mun samu a nan 'yan mata, haka ita ma a Kwaci. To abin da ya faru, sai muka ga wuraren da suke ya yi musu kankanta, sai muka ce to ya kamata kafin a tunkari gwamnati a ce muna so a yi kaza, to mu kuma mu wani hoɓɓasa namu, domin mu je mu ce mu ma gashi mai namu hoɓɓasan, ga inda ƙarfinmu ya tsaya. So ita kuma hukuma sai ta shigo ta dora a kai, domin duk mai mulkin da aka tunkare shi da bukatu na jama'a kuma aka je aka gabatar mishi cewa mu ga hoɓɓasan da muka, wallahi zai saurari mutane, tunda ya san ba buƙata ce ta san rai ba, bukatun al'umma ne aka yi. To wannan yasa akwai wuraren da sun samo wa kansu fulotai inda za su gina waɗannan a wurin koyon sana'o'in. Kamar misali nake ga miki, su yankin Rijiyar Lemu, Allah ya wadata su da kafintoci mahazikai da kuma masu harkar waya da kanikanci. To wallahi tallahi da muka je, akwai shugaban musamman ƙungiyar guragu ta yammacin Kano, wallahi shi da kanshi har alkawari ya ce in Allah yarda daga wannan lokacin kuma har yanzu muna bibiya, ya ce ba za a ƙara ganin wani mai buƙata ta musamman yana bara akan titi ba.
Alhamdulillah.
Ma'ana ko makaho ko gurgu ko kuturu ko wallahi kuma yayi.
Duk da mai nakasa.
Su da kansu suna tabbatar, kuma muna bibiya, an kwashe su sun kai su wuraren koyon sana'a. Kuma abin daga bibiyar da muka sai ki ga cewa in dai kika ga wani ya je ma zai bara a wajen, to ba dan wajen ba ne.
Bako ne.
Bako ne. Shi ma kuma ya je ne kawai da ya ɗan yi flashin kawai da sun gane ya ce to in a nan za ka zauna ka to ga wajen koyon sana'a.
Sai inda ka nufa, ƙwarai da gaske.
Zo ka koyi sana'a, in ba za ka koyi sana'a ba to kama gaban ka.
Koma inda ka fito.
Mu nan bara mun soke Bara haramun ce, sana'a halak.
Ci gaba ake yi. Wajibi.
Gaskiya an samu wannan. Kuma ko yanzu ke da ana tasowa daga makaranta, wallahi zaki je ki samu matasa maza da mata na wannan yankuna sun zama wato a cikin kawai kazar-kazar na wannan harkokin sana'o'i.
Masha Allah.
Kuma.
Wannan zaburarwa da Swatch ta musu ta hanyar wannan project na shi ACT ɗin nan ya sa cewa sun gane cewa kowane mutum Allah ya halicce shi da baiwa ta musamman. Sannan kuma ya sun amince, sun yarda cewa za su ɗabbaka wannan baiwar da Allah ya musu domin ci gabansu. Ina tabbatar miki da cewa nan da ɗan wani lokaci idan za ki zo, za ki je ki yi bincike, ki duba alƙalama, abinda ake kira to monitoring and evaluation, za ki je ki ga cewa daga lokacin da kafin a fara wannan shirin na ACT, wato Agent for Citizen Transformation na da Swatch ta aiwatar, daga lokacin da aka fara shi da kuma lokacin da ba a fara shi ba, za ki je ki ga gagarumin canji, domin mutanen wajen nan sun ankara, sun faɗaka. Sannan kuma wani abu na ci gaba da mutanen nan suka aiwatar kuma suna bi, domin muna bibiya, shine su isu sun jaddada wa kansu cewa za su yi abin da ake kira a turanci cluster. Za su gayyato sauran makwabtansu 'yan wasu unguwannin cewa ilimin nan da Swatch ta basu da kuma zaburarwar da ta yi musu, to sai suka ce gaskiya idan suka zauna ba su ƙara faɗaɗa abin nan ba, to gaskiya sun ci amanar Swatch, sun ci amanar ita European Union, sun ci amanar British Council. Ko suka ce to za su gayyato makwabtansu su ma su riƙa koya musu waɗannan abubuwan domin a samu a yaƙi zaman banza da kashe wando da kuma kare haƙƙin mata da ƙananan yara.
Gaskiya ne wannan. To kuma dangane da waɗannan bayanai da kai a Muhammad Yahaya, kaga akwai abubuwan da suka shafi wannan ita ƙungiya taku da kuma irin ita wannan ƙasa ta Ingila taimaka muku da ta yi da abubuwan da ta bayar. To shin su ma waɗannan al'ummu na waɗannan unguwanni, 'yan mata yamma, Kwaciri da Rijiyar Lemo, an ba su wani tallafi ne wanda zai iya taimaka musu idan bayan tun da kun gama kun tafi yanzu, wanda waɗannan wurare da kuka bubbuɗe musu suka samu aka zaburar da su suka zama masu dogaro da kansu, an ba su wani tallafi ne wanda za su inganta waɗannan abubuwa da suke yi?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taki. Ai babbar tallafi da za ka ba mutum a rayuwa shine ka ilmantar da shi, ka nuna mishi ma shi waye.
Wajibi.
Ya farka daga baccin da yake, ya san shi wane ne, ya san haƙoƙi da kuma baiwa da Allah ya mishi. Ai ba taimakon da ya wuce wannan.
Gaskiya ne.
To wannan shine kuma kamar yadda nake gaya miki cewa Swatch ta yi alkawari ko bayan shuɗewar wannan shiri, Swatch tana nan, ma'aikatan Swatch suna nan. Kuma shaida ne wannan abu, kin san an ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Tabbas.
Shi sa nake ta kira miki sunayen unguwannin nan. Ina so ko da Allah zai sa gobe ko jibi za ki je ke da kanki ki mana monitoring and evaluation.
Je in dudduba.
Ki ce an yi hira da 'yan Swatch, mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza.
Suna ma jin ka yanzu ai.
Al'umman nan abin nan da muka faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne.
Suna ma jin ka. Suna ma jin ka.
To alhamdulillah.
Suna jin ka, za ma su bugo waya.
Shine abin da nake gaya miki.
Masha
Alhamdulillah, wallahi mutane ne jajirtattu, masu ilimi, masu kuma son ci gaba. Illa dai kawai mu abin da muka je mun zaburar da su.
Masha Allah.
Kuma wannan tallafin, kamar yadda nake gaya miki, ai shi ilimi, duk wanda ya baka ilimi
Ya gama da kai.
Shine wanda ya baka babban tallafi a rayuwa. Domin za a iya baki naira miliyan 10 zuwa sama, baki da ilimin yadda za ki sarrafa ta.
Sai su ƙare.
Wani yana da ilimin yadda zai sarrafa kuɗi, a bashi naira 100,000, wallahi lokaci yana tafiya yana tafiya, sai a zuwa ga naki sun ƙare, shi kuma wancan mai 100,000 nan ya dawo matsayin da kike da, ya ma zo ya wuce. Saboda me?
Wannan haka ne. Ƙwarai da gaske.
So kamar yadda yake gaya miki, mun ɗora su akan wannan cewa abin nan ya ɗore, kuma sun faɗaka. A har yanzu muna bibiyar su, kuma muna ji daga gare su. Sannan kuma duk abin da ya shige musu duhu, kuma suna tuntuɓan mu. Kuma alhamdulillahi, duk abin da ya taso, ko da wani ya shafi harka ta kuɗi, domin ita shugabanmu Hajiya Ramatu tana nuna cewa to tana ba da cewa koyi da shugabanci na gari Duk abin da ya shafi wani abu za a tattara na gudunmawa, ba ta zama haka ta yaƙi haƙora. Abin da take ita ma tana ɗaukowa ta ce gashi.
Ga nata nan.
Ta zuba nata.
Da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Idan ta zuba kuma ce to a ji a tunkari sauran jama'a. Kuma babban abin da muka nuna musu shine cewa harka ta ci gaba, kan su dogara da cewa mun za mu nemi taimako ba za mu je wa wani talaka ne, wani alhaji wani da alhaji wani da malam wani da honorable wani su ne masu kuɗi, su za mu je wa. Wannan abin shi yasa yayi zaki ga cewa akwai kosawa. Allah ne kaɗai kullum za ka roƙe shi baya ƙosa shi, zai yi fushi da kai ma in baka roƙe shi, amma ɗan adam ba zai iya ba. Sai muka nuna muka ce to duk abin da ya taso ku riƙa bibiyar da wanda ya bada ₦100,000, da wanda ya bada ₦10, ko wanda ya bada ₦50, duk a karɓa kuma abu a gaya kowa a zagaya.
Kowa
Sai ki ga cewa ta yi mai ₦50 na ko mai ₦10 yayi da kyakkyawan niyya, ₦10 nan tashi ta fita mai ta mai naira miliyan 1 albarka a aikin nan. Sannan kuma wannan shi zai sa cewa al'umma su ji cewa eh, da ruwa na aikin nan. Domin wani lokacin abin da yasa zaki ga abu na ci gaban jama'a mutane ba sa damuwa da shi, ake barin shi ya lalace sakaka, shine cewar a ina ganin cewa ai ba ni ne ba, gwamnati ce ta ko kuma honorable wane ne ya kawo aikin, ko alhaji wane ya kai, saboda haka ba ruwana, ba ni da asara, in ma ya lalace kuɗin gwamnati ne, kayan gwamnati ne, za a dawo a sake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan na ji cewa da tawa gudunmawar na sa nawa komai kankantar shi, to wallahi zan taimaka ne gadin abin nan, ba zan yadda cewa abin nan ya lalace ba.
Wannan gaskiya ne.
To wannan gaskiya shine babban taimako da faɗakarwa da muka musu, kuma muna yi, za kuma mu ci gaba da yi musu.
Alhamdulillah.
Yawa.
Muhammad Yahaya kenan, babban mai kula da ɓangaren shirye-shirye na ita wannan ƙungiya ta Swatch. Kuma wannan shiri yana zuwa muku ne a matsayin na musamman daga ƙungiyar Swatch da take gudanar da shi tare da samun tallafi daga hukumar ƙasashen Turai wato EU ta hannun gwamnatin ƙasar Ingila wato British Council, haɗin gwiwa da ita wannan hukuma ta gudanarwa ta Guarantee Radio Hasken Al'umma mai yaɗa sheshen sa aka mita 94.7 zangon FM. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye, kuma in Allah ya da in muka da daga hutun rabin lokaci a yanzu za mu bar babban bakon mu ya sha ruwa. In muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya tare da baku lambobin da za ku shigo domin ku alli da shi babban bako Malam Muhammad Yahaya domin ku yi masa tambayoyi akan ire-iren bayanan da kuka ji yayi da kuma inda kuke neman ƙarin bayani cikin yardar Ubangiji. Malam Usman, bari mu je hutun rabin lokaci.
Mita 94.7 waye kai zan sa wani a gurin kyauta ga sabon yayi, domin shi ya halitta gare shi nake bauta. Muna daɗa godewa shi ya yarda a buɗe tashar min yar gata Garanti FM ce, idan ka ga mai lafiya da kyakkyawar raino. Maraba muke laliyar tasha sabon yayi. Garanti FM ke nake son saurare. Mita 94.7 ta fara salatin kaburin baban zara. Ga sabon yayi cikakke mai tsafta da baya yin kura. Muna daɗa godewa ka sa alayen sa bai tattara. Garanti FM ce ka sa har ni ce ta ma'aikin ka ka zano. Maraba muke laliyar tasha sabon yayi. Garanti FM ke nake son saurare. Mita 94.7 rana ta fito tafi bai iya karewa. Ga sabon yayi zo ga sabon wata kowa na nunawa. Muna daɗa godewa. Rutun dutse sai shirin sa yake zowa. Garanti FM ce batun kamshi za a yi to ba a tuna gwano. Maraba muke laliyar tasha sabon yayi. Garanti FM ke nake son saurare. Mita 94.7 kun lale muke da ke. Tashar al'umma, tashar farko mai zaman kanta kan a Kano. Kunna ta kuma data ku kama ta mita 94.7 FM ta zo da farin
To alhamdulillah, Usman Hamza Usman kenan yake haɗa mu da ku a daidai wannan gaba Daga nan Garanti Rediyo Hasken Al'umma mai yaɗa sheshensa a kan mita 94.7 zangon FM, kuma wannan shiri na kai tsaye ne. Cikin yardar Ubangiji gashi Allah ya dawo da mu, bari mu faɗa muku lambobin da za ku shigo domin ku yi wa shi Muhammad Yahaya tambayoyi dangane da bayanan da kuka ji akan wannan aiki da ƙungiyar ta Swash take yi haɗin gwiwa da British Council da kuma EU da nan kuma gidan Garanti Rediyo Hasken Al'umma. 07044440947 ita ce lambar da maza za su shigo, sai kuma 09098993131 ita ce lambar da mata za su shigo. Malam Usman, a cikin yardar Ubangiji idan an sa fara daga layin sai a gaya mana mu ji ire-iren tambayoyin da mai saurare zai yi wa shi a Muhammad Yahaya. Kafin kuma a kiran ya fara shigowa, bari mu baka dama domin ka yi wa mai saurare ƙarin bayani dangane da ita wannan gidauniya ƙungiya ta ku, gudunmuwar da suka ba waɗannan al'ummu na waɗannan yankuna da kai bayani a ƙwaryar birnin Kano da aka kuka zaɓi a unguwanni guda biyu, Dala da Fage, ƙananan hukumomi ne ma masu zaman kansu. To akwai wani bayani na cewa za ku faɗaɗa zuwa waɗansu unguwannin ne nan gaba, ko kuma dai dama iyakacin su Allah ya wa albarka kuka je wannan yanki nasu, ko nan gaba za ku faɗaɗa?
To alhamdulillah, na gaya miki su kansu al'umma ai sun faɗaɗa.
Na'am.
Eh? Kamar da gaya miki sun yi creating ɗin abu na ke kira cluster.
Ai a iya unguwannin su kace mun ɗauka za ku buɗa zuwa wasu unguwannin.
A'a, sun faɗaɗa, ai sun faɗaɗa. A shi ne ana gaya miki za an faɗaɗa zuwa wasu unguwannin, sannan mu a shirye miki.
Na'am.
Ai abin da yasa kika ga muke tura su a gaba shine akwai abin da ake cewa ownership.
Na'am.
Idan har kullum mu za mu riƙa shige musu gaba, to wasu daga cikinsu za su riƙa tunanin ai abun ma namu ne, ba za su alkinta ba.
Ga kira ya shigo, bari mu ɗaga.
Amma
Malam Usman, ɗaga mu ji. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To ya yanke, ci gaba da bayaninka.
Shi na ga miki kamar mun nuna musu cewa abin nan naku ne kuma sun faɗaɗa shi. A zancen nan da ake na gaya miki sun shiga har ɓangarorin yankin Bacirawa da yankin 'yan mata gabas, 'yan mata duk wannan yankin dai kamar na gaya miki nan wasu ƙasa ce mai zaman kanta tunda ta haɗa mutane daban-daban na ƙasashe daban-daban. So mu a shirye muke za mu ji duk sanda kamar inda suka ɗan samu tasgaro na aiwatar da wasu abubuwa, mu za mu je a yi da mu.
Na'am. Na'am.
Ai a yanzu sun samu abin da ake kira ownership, sun karɓi abun yanzu nasu ne.
Na'am.
To duk inda kuma abu ya shige musu duhu shine mu kuma za mu je mu ƙara faɗaɗa abun su fahimta su gane sai a ɗora ci gaba. So wannan shine babban tallafin da muka bayar, muke bayarwa, za kuma mu ci gaba da bayarwa. Kamar yadda na gaya miki cewa ita shugaban mu Hajiya Ramatu, shi wannan abu a jininta ne.
Na'am.
Kin san in mutum ya saba na harkar taimakon al'umma, yin abubuwa na ci gaban al'umma, komai daɗewa, komai tsufa, komai rashin lafiya, tunda abun a zuciyar shi yake, zaki ga kullum tunanin shi kawai ya za a yi al'umma ta ci gaba, wace gudunmawa kuma zai zo ya ba al'umma ta ɓangaren ci gaba.
Baya gajiyawa.
To wannan shi sa gaskiya abin nan ba zai dakata ba. Kuma mun ga kyakkyawan ci gaba tunda mutane sun karɓa. Kuma kamar yanzu yadda nake gaya miki, ta sanadiyar wannan abubuwan namu akwai zawara wanda an sai musu, an su al'umma na unguwannin nan wallahi suka sun saya wasu kekunan ɗinki, wasu injinan markaɗe waɗanda da ba su da sana'o'i, sun ba su sun ci gaba da sana'a, wanda a kayan aikinsu ya lalace sun gyara musu. Ki je waɗannan unguwannin za ki gani.
Masha Allah.
Kamar yadda nake gaya miki, ba dan dare ya ba da sai in ce yanzu muna gama wannan shirin nan ki je unguwar, kamar yadda na gaya miki, ki je kina zuwa kina wucewa kwacire ki ce ina ne gidan Sharu Hudu, ki je ki tambaya, ki kunna mishi ce ga hirar da kika ji an yi da yan Swash.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da Allah abin nan Sharu ina son sani abin nan da suka faɗa ƙarya ne ko gaskiya ne? Kin san yawa to shi ne na ga miki mu abu ne a zahiri a buɗe muke aiwatar da abunmu.
Ba magana ƙarya ai, ba magana ƙarya.
Kuma alhamdulillah na gaya miki yanzu da akwai wurare wanda mazauna ce ta 'yan shaye-shaye, da rana ma ana ƙwace kwa ƙananan yara su ne, amma ta sanadiyar zaburar da su ɗin nan da aka yi, wallahi tallahi sun zo sun jawo yaran na aji, don mun nuna musu cewa ba za ka taɓa canza mutum yana wani abu mara kyau ba kana kyamar shi kana hantarar shi.
Sai ka ja shi a jika.
Abin da muka shine ma a kira su, menene dalilin da ya sa ma suka shiga wannan halin.
Gaskiya ne.
Aka zauna da su da dama muka ji.
Wasu za ki ga matsala ce ta gida, so mutum ya tashi ya waye gari bai ci ba, bai sha ba, ba shi da tunanin kuma ina zai je ya ci ko ya sha, ba makaranta, ba kasuwa, ba sa, to dole zuciyar shi za ta riƙa mishi sake-saken wasu munanan abubuwan. Amma da mutanen unguwa suka haɗu suka jawo su.
Assalamu alaikum Warahmatullahi, ga kira ya shigo. Barka ka dai, da wa muke tare?
Yawwa, kai kuna tare da Salisu Ahmad Excellency daga Unguwar.
To amma kana dan kusa da hayaniya, da hayaniya tana damar ko za ka dan matsa ko ka kashe akwatin rediyon ka.
Yawwa, na mata, kuna jina yanzu?
Hayaniya dai ta yawa, to ta ragu yanzu. Kana da tambaya ne?
Yawwa, tambaya ta shi. Kamar a ina za mu iya samun ko ɗin da za mu dinga tuntuɓa a kan wannan al'amari saboda irin wannan matsalolin mu?
To masha Allah, zai baka amsa. Eh, yana jin ka, zai baka amsa insha Allah.
Me ya ce ina zai samu wannan?
Ya ce wai su wayanda suke yan mata gabas, tunda yan mata yamma kuka je, wai ta ina za su samu wannan taimako da kuka zo kuka bayar da wayar da kai da kuka yi wa al'umma. A yan mata gabas suke, ba yan mata yamma ba, tunda ku yan mata yamma kuka je.
To alhamdulillah, kamar abin da na gaya ma, akwai sun ce dama kuma sun fara yin wannan cluster din.
Na'am, na faɗaɗawar.
Na faɗaɗa abin nan. Kuma tunda kana nan kusa ne, ni kullum ina ba da misali na cewa inda ya zama headquarter, tunda a nan kusa da ka je gidan Sharu Hudu. A kusa da yake nan ce aka yi headquarter.
Masha Allah.
Kuma akwai shi wannan kwamiti da aka kafa na CCPC, wato Community Child Protection Committee.
Masha Allah.
An yi, akwai shugabanci da aka tsara musu, suna nan kuma duk 'yan unguwa ne na nan yankin Kwaciri, na Rijiyar Lemo, na nan yankin 'yan mata yamma din. So akwai mutane irin su Muhammad a nan A nan Kwaciri.
wajen.
Sannan a can a Rijiyar Lemo akwai irin su Malam Dan Juma dan sha Allahu za mu bar wa ita mai gabatarwa nambobin wayar mutanen nan, shugabannin abin nan na yankin su, sai ka tuntuɓe su domin a ji ta za su
Salamu alaikum, ga wani kiran ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Ya gajiya ma alaikum salam, ya gajiya aiki?
Alhamdulillah, to kana da tambaya ne ga shi Muhammad Yahaya?
Ina kiran ku da kamar cikin kalmar.
Kana da tambaya ne akan bayanan da yayi?
Eh, ina godiya ga bayanan da gaskiya na yi daɗin shi, Ubangiji Allah ya alheri.
To masha Allah.
Allah saka da alheri.
Yawwa.
To fatan alheri yayi, ba tambaya ce da shi ba. Eh, to mai saurare yana tare da kai, kafin wani kiran ya shigo za ka ci gaba da yi musu bayani.
Kamar yadda nake gaya miki cewa alhamdulillah, a tunda duk wuraren da muka faɗa ɗinnan kamar su nan 'Yan mata yamma.
Yan mata yamma? Da Kwaciri da Rijiyar Lemo.
Akwai yawa Ita ce na ɗan manta sunan, amma ya je dai gidan dagaci. Da gidan dagaci na 'yan mata yamma.
Na'am.
Eh.
Ga wani kiran ma da shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke tare? Hello?
Alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To mu muna jin sa, shi baya jin mu.
Kamar yadda nake cewa, shi a nan yankin 'yan mata yamma, dan ya je gidan mai gari.
Na.
Eh, nan ce cibiyar wannan abin namu.
Na.
Eh.
Wannan ƙungiya ta SWAT.
nan wannan ƙungiya, mai gari shine babban kakanta kuma shine komai nata.
Na.
Ya je gidan mai garin 'yan mata yamma, insha Allahu zai samu cikakken ƙarin bayani, kuma tunda mai gari ne mai kishin al'ummar shi.
Na.
Shi ma wannan mai garin mutane sun tabbatar cewa ko tsakar dare ne aka je mishi da matsala ta al'umma, Allah ana ƙwanƙwasa gida zai fito.
Zai saurara.
In wacce ta kama ya maganin ta ne a nan zai, in wacce ta kama ma ya fice ya bar gidan shi ya tafi, sai kashe gari ko wata rana ya da, wallahi ya ne wannan mutumin saboda kishin ci gaban al'ummar shi.
Masha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah.
Sannan su a nan Kwaciri, inda aka je gidan Sharu Hudu.
Na'am.
Eh.
Kamar yadda kake ta faɗa.
Eh, fitaccen gida ne. A Rijiyar Lemo kuma ana zuwa bayan masallacin Kandahar, kantin Malam Dan Juma.
Na'am.
Eh, ana dan shiga wajen jikin wani gidan wanka, ana akwai wanda suke wasu kayan kafintoci, Maradiya Furniture.
Na'am.
To nan yana zuwa, nan ce cibiyar wannan shiri na Rijiyar Lemo. Kuma in ya tuntuɓa Zai samu ƙarin bayani kamar yadda su al'umman nan suka ce a shirye suke duk wani wanda zai zo ya tuntuɓe su domin su wayan mishi da kai, su nuna mishi hanyoyin da suka bi suka samu ci gaba za su yi. Tunda kamar a Rijiyar Lemo na gaya miki suna da jajirtaccen mutane waɗanda.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ba ka jin mu ne? Muna jin ka. Salamu alaikum wa rahmatullah. To baya jin mu kuma ina jin network din ma namu yana da matsala. 09098993131 number da mata za su shigo, 07044440947 ita ce number da mata za su same mu a daidai wannan gaba. Muna jin.
Kamar yadda na gaya miki, kamar su a Rijiyar Lemo akwai wani wajen koyon sana'a wanda an daɗe da gina shi, gwamnati tun zamanin wani tsohon wani shugaba a ƙaramar hukuma na Fage, amma ba a buɗe shi ba, amma yanzu suna godo.
gwamna, Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salamu alaikum wa rahmatullah.
To wannan ta sa kafin a buɗe shi kuma da suka ga wajen kamar ya ƙara yin kaɗan, su a karan kansu a nan Rijiyar Lemo ɗin wani waje da ɓata gari suke zama suke shaye-shaye ake zubar da bola. Yanzu al'ummar wajen sun saye wajen nan sun mallake shi. Akwai kuma wani haziƙin wani alhaji mai kishin al'umma a wajen, yana nan ya yi alƙawarin cewa ko bai kammala musu gine wajen nan ba, zai yi musu gwaggwaban abu yadda zai ci fiye da rabin aikin wajen nan.
Masha Allah.
Wannan al'ummar Rijiyar Lemo kenan, su suka haɓaka suka tashi suke taimakon kansu da kansu. Kuma kamar yadda nake gaya miki, shi wannan aiki da inda muka ji zaki ga wato kamar hatsin bara ne. Kin san hatsin bara a cikin ƙwarya akwai shinkafa, akwai masara, akwai wake, akwai gero, akwai dawa, To a cikin wannan kwamiti namu zaki ga akwai hannun DPO a ciki, akwai civil defense, akwai 'yan vigilante, akwai 'yan hizba a ciki, akwai masu unguwanni da dagatai, akwai malamai da kuma woman leader.
komai ma.
Mutane dai masu kishin al'umma a kowace yanki zaki ga su ne suke da ruwa da tsaki a wannan harka. Wannan shi yasa zaki ga abubuwan nasu gaskiya yana ci gaba sosai da sosai. Kamar yadda na gaya miki, sun zabura, sun faɗaka, sun gano cewa ashe ma kawai abun ma gashi a kusa da mu.
Da suna zaune kara
suna zama sai suke za suna tunanin wani abu ne ya babba, ashe abun ƙarami ne ma suka tsaya suka haɗa kansu. Kuma kamar a nan yankin alhamdulillahi akwai wasu al'adu wanda da Bahaushe da yana yi kuma yanzu ya manta da su, sun yi alkawari sun fara farfado da su. Kamar irin al'umma a al'adar nan ta ciyayya da yamma magidanta an dawo ɗin nan, kowane mai gida ya fito da abincin shi a nan a zauna. Kin ga wannan shiri na ciyayya ɗin nan da suka dawo da shi ba ƙaramin ci gaba ba ne, domin a nan ne za a san matsalar wane, matsalar gidan wane, da nan za su taru kuma su gano hanyar da za su bi su maganta shi. Kuma a nan suka ƙara faɗaɗa cewa to ai da muna da sana'o'i namu na gargajiya. To yanzu sun yi alkawarin nan yankunan nan za su farfado da sana'o'i namu na gargajiya da aka manta da su. Kuma suna nan sun fara yi a zahiri ne, kamar yadda na gaya miki, kina zuwa kina tuntuɓa su zaki ga
abubuwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka ka dai, da wa muke tare? To masha Allah, kana tare da shirin namu a daidai wannan gaba, kana tambaya ne ga shi Muhammad Yahaya? Muna jin ka. Muna jin ka.
Yawwa, kamar tambaya ta ga ba ku shi.
Na'am.
A idan ka duba wannan ƙungiya, ƙungiya ce wanda gwamnati ta gaba ɗaya.
Gaskiya ba ma ji sosai wallahi. Ba ma jin ka sosai, sai ka ɗaga murya sosai, ba ma jin ka, murya ka ta yi ƙasa da yawa. Eh, muna jin ka. Eh, muna ji.
Yawwa, sai na ce a cikin wannan ƙungiya akwai ofisoshi da take kamar local government, ƙananan hukumomi domin yaɗa wannan abubuwan, ko ba a misali wani ofis ne nasu na musamman, sai dai ka je wannan ofis domin ka je ka samu shiga wannan ita wannan ƙungiya.
A To ina jin yanzu dai kada tsi shirin gaskiya, dan yanzu bayanan ma da yake yi kenan yana magana ne wai akwai ƙananan hukumomi na jihar Kano gaba ɗaya, wai kuna da ofisoshi a can?
A mu muna nan hedikwata, kuma alhamdulillah ya ce shi mutumin Ungwaggo ne. Project ɗin ya je ga Rijiyar Lemo, ga Bacira.
Kwarai da gaske.
Akwai haɗin gwiwa a nan. Saboda haka daga Ungwaggo kana fitowa ka zo kanar Ungwaggo, ka zo Bacira, Rijiyar Lemo, kana zuwa ka tuntuɓe su, za su ƙara fahimtar da kai, kuma za su faɗaɗa har zuwa cikin Ungwaggo ko zuwa wasu garuruwa ma na Ungwaggo. Kamar yadda muka ce, idan suka ɗora duk inda abin da ya shige musu duhu ko suka ɗan samu wani 'yar gargada ko wani cikas, to mu kuma muna nan a gefe muna tsaye da abu da sun ce da mu, to ga inda muka samu wani cikas ko wata matsala, to ku zo, muna buƙatar ku shiga. A shirye muke, za mu zo ko dare ko rana mu faɗakar da ku, mu wayan muku da kai, mu nuna muku cewa a faɗaka, a tashi daga bacci. Abubuwan da ake yanzu, idan ka ce sai ka jira wai gwamnati taimaka abu, to gaskiya akwai yaudarar kai. Mu al'umma mu tashi mu taimaki kanmu da kanmu. Duk inda muka kakare muka kasa, sai mu tunkari gwamnati.
Gaskiya ne.
Duk mai mulkin da ya ga muka ya je ya ga cewa ga abin da muka bai, wallahi a guji a guje zai biyo mu inda muke ma. Ba mu za mu bi shi ba da ya ji labari, saboda ya san mu ba ci ma zaune ba ne, mu ba 'yan cafa dariya ba ne, mu ba matsala ba ce a gare shi, mu masu kawo mishi ci gaba ne.
Tabbas.
To wannan shine zai sa al'umma a zabura. Alhamdulillah, tunda kamar ka ce Ungwaggo, to in ka tuntuɓi wa'annan mutanen, kuma kamar yadda na ce, ko da abin ya shige ma zuwa, kana zuwa da nan masallacin Kandahar baya, kana bin gaban masallaci, kana zuwa shagon Dan Juma Maradiya Furniture, akwai Malam Dan Juma, za ka iya tuntuɓar shi, ne shugaban wannan shiri. In ka tafi Kwaciri akwai Sharu Hudu, in ka tafi Yan Mata Yamma akwai kuma Mai Gari. Duk wa'annan a bayyane suke, a zahire suke, za a iya tuntuɓar su kuma a ji komai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, da wa muke tare? To shi ma baya jin mu, ina jin network din namu yau yana da matsala, sai dai mu yi haƙuri a da iya abin da ya samu. 09098993131 lambar da mata za su shigo, 07044440947 ita ce lambar da maza za su same mu a cikin wannan shiri na musamman da ita a ƙungiyar Swash take jagoranta cikin yardar Ubangiji. Salamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Layukan nan suna da matsala, Malam Usman, sai dai mu bashi dama ya ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi ta yaya su waɗannan manya-manyan ƙungiyoyi na duniya da ita a ƙasar Ingila kenan, wato British Council, irin taimakon da ita EU take kawowa domin a ce an yi wa waɗannan bayan Allah mata da ƙananan yara dangane da yadda za su inganta rayuwarsu, su zama sun miƙe da kafafunsu, sun dogara da kansu, suna yin abubuwa kamar irin wannan ƙoƙari da kuka yi a waɗannan unguwanni guda uku, 'yan mata yamma da take ƙaramar hukumar Dala, da kuma ita Kwaciri da Rijiyar Lemo wanda suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Fagge, da kuma irin wannan faɗaɗa da kace sun yi domin su kirawo waɗansu unguwannin da suke makwabtaka da su don su ɗora su akan wannan tafarki. To al'amarin da ya danganci abin da ya shafi yaƙi da cin zarafin mata ne da ƙananan yara. Yanayin yadda kuka gabatar da abin, matan da ƙananan yaran sun shigo cikin harkar ko kuma da magidanta da matasa kawai aka yi, yadda al'amarin ya kasance?
Ai na gaya miki, shi wannan abin namu fa hatsin bara ne. Kowane jinsi akwai shi.
Sai da aka sashi a ciki.
Kuma hatta masu nakasa, ƙananan yara mun shigo da su domin su bayyana bukatunsu, abin haƙoƙin da suke so al'umma su kare musu, su ɗabbaƙa musu shi. Ai ba ma yadda wani ya ari bakin wani ya ci mishi albasa.
Masha Allah.
Kowa da bakin shi yake magana. Wannan yasa suka zo yanzu kamar a Rijiyar Lemu akwai yarinyar da gurguwa ce, ta zo kuma tana da kaifin basira, amma iyayenta ba su iya sa ta a makaranta ba, ta zuwa makaranta. Amma ta hanyar wannan tarurruka namu, shi wannan CCPC ɗin, wato Community Child Protection Committee ɗin nan, suka karɓi yarinyar nan, suka mai da ita makaranta, aka sa ta a JS1, suka ɗinka mata uniform, suka sai mata littattafai, kuma suke biya mata duk wata ɗawainiya, kuma Dan ma kada a samu tasgaro ma ta ɓangaren gidansu, wannan kwamitin shi ya ɗauki nauyin cinta da shanta.
Dama ta yi firamare kenan.
Eh, tana da fasaha. Tana ci, wallahi ta akwai wani memba na kwamitin jajirtacce, wallahi ta ya ware mata kwano a gidan shi.
Ana ba ta abinci.
Akwai yarinyar da ba ta zuwa makaranta, mun samu a tana ba ta zuwa makaranta, sai dai ta tafi aikatau saboda iyayenta Sakaci daga ɓangaren shi mahaifinta, sai ki ga cewa an gari ya waye kawai sai dai a bata naira 20.
ba su da ƙarfi.
A naira 20 ɗin nan shi za ta ci, shi za ta je makaranta. Amma Allah sai ta je gidan wata amarya ta nemi su aikace aikace. Mai mijin amarya da ya gane haka sai ya mai da ita makaranta, ya ce ba za ta zauna zaman banza ba, ya kai ta makaranta, ya mata komai da komai, kuma ya sa wakili ma ita ma abinci kai mata ake makarantar nan.
To alhamdulillah.
Kin ga ku wannan CPC ɗin nan, kwamiti ɗin nan ai yayi aiki.
Gaskiya ne.
Domin kin ga wayannan misali ne na ƙananan yara mata kuma ɗaya mai nakasa, ɗaya babu nakasa, amma saboda an danne su, an hana su ci gaba al'umma, kuma da suka zo suka bayyana abin da ke damun su, kuma nan take wannan kwamiti ya zabura ya biya musu bukatunsu, kuma suna nan yanzu sun shigo cikin al'umma, suna zuwa makaranta. Don wani yarin ita har keke ba an siya mata keken guragu.
Muhammad Yahaya, ga bayanai, amma saboda yanayi na lokaci dole ne mu ja linzamin shirin a daidai wannan gabar. Muna godiya, muna kuma yin addu'ar Ubangiji Allah ya cika lada a mizani, Allah ya saka ma da mafificin alkhairi da wannan ƙungiya taku da hoɓɓasa da kuka yi da ita hukuma, ko kuma ce da ita wannan hukuma ta ƙasashen Turai wadda aka fi sani da EU da British Council, wanda kuka yi haɗin gwiwa da nan gidan namu na Guarantee Radio Hasken Al'umma mai haɗa sa akan mita 94.7 zangon FM wajen gabatar da wannan shiri. Muna addu'ar Allah ya mai da ku gida lafiya, sai a yau mai saurare sallama.
To jama'a, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri da kuka ba mu lokutan ku kuka saurare mu, kuma kuka bugo wayoyi kuke neman ƙarin bayani da kuma tunanin ya za mu ƙara haɗa gwiwa da ku a wannan shiri namu ya kai unguwanninku domin a samu ci gaba da ingantacciyar al'umma, musamman ci gaban mata da ƙananan yara, ya zama cewa to an kiyayi abin da Bature yake kira gender based violence.
Muna godiya.
Allah saka da alheri.
To akwai waɗanda suka yi masa rakiya shi Yahaya Muhammad, akwai Farida Azira Abdulmalik da kuma Malam Barka Dari. Muna addu'ar Allah ya mai da ku gida lafiya. A madadin Usman Hamza Usman wanda ya taɓa na'ura shirin ya zo gare ku, Amina Dogara ke muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya haɗa mu a wani shiri na musamman nan gaba.
Kama da wani ba wani bace gano maraba muke lale tasha sabon yayi Garanti FM ke nake son saurare mita 94 da ɗigon ta bakwai.
A sauraro, shiri na musamman kenan kuka saurara daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mita 94.7 zangon FM a da ƙungiyar Swatch, wanda ƙungiyar European Union take taimaka mata ta ƙarƙashin British Council, tare da Amina Dogarai. Da fatan za a kasance da mu. Yanzu agogonmu yana cewa ƙarfe 6 saura, kwance ƙarfe 7 saura minti 3. Da misalin ƙarfe 7 muna nan tare da labarai daga sashen labarai da al'amuran yadda kullum na Guarantee Radio. Ku biyo mu.
Wata da nno dabbobi na manya ba.